When I'm tired, when I'm exhausted, what comes to my mind? Yeah, Tanadi Noni. Experiencing any of these signs of body system malfunction problems? Dizziness, skin problem, rashes, poor digestion, high stress level, low energy, trouble focusing, trouble sleeping, then it's time to detox. Noni is effective in combating this ailment, general well-being, detoxification, malaria, high blood pressure, diabetes, pile, typhoid, joint and waist pain, arthritis, menstrual pain, menstrual anomalies, sleeping disorder, asthma, cough, gonorrhea, weight loss, and many more. Made from a perfect rare fruit of the finest drink of life, and it's pure, no mixtures. Tanadi Noni drink does a phenomenal job in mopping up toxins from your body.
A duk duniya gaba ɗaya ba abin da na fi so a rayuwata irin ‘yata Malika. Ina roƙonka arziki. Idan lokacin aurenta ya yi, ka yi ƙoƙari ka bincika, ka ɗaura mata aure da mutumin kirki. Sannan in lokacin ya yi, ka zurfafa bincike, ka tabbatar da ka gano nagari, domin wannan lalurar tawa ban yi tunanin mai tashi ba ce. Lokaci ya yi.
Alhaji, na yi alkawari zan riƙe amana. Kuma ka gama mun komai a rayuwa. Duk mutumin da ya baka dukiyarsa ka juya har Allah ya sa kai ma ka samu naka, ya gama maka komai a rayuwa. Sannan ‘yarka ‘yata ce. Sannan ina son ka cire cewar wannan ciwon ba za ka tashi ba. Mun san mutuwa daga Allah take. Amma sai ka ga mai lafiyan Allah ya kira shi, mara lafiyan yana nan. Sannan idan muka dubi sati 2 baya da suka wuce, Alhaji, ko riga ba ka sa. Amma yanzu alhamdulillah, sai mu ƙara wa Allah godiya.
Ka kasance mai gaskiya da riƙon amana. Kar kuma ka manta da duk abubuwan da nake gaya maka. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Assalamu alaikum. Wai har yanzu a zaune kake kana tunanin? Ka tashi ka zo mu je, ga can abinci na sa an kawo maka tun ɗazu.
Ai ba na jin zan iya cin wani abu wallahi.
Haba, kar ka man haka. Tun ɗazu na sa aka siyo, ka tashi ka zo mu je staff room ka ci. Ba na son yayi sanyi. Ka daure ka zo.
Lafiya?
Wallahi kin ga turan da muka dawo daga Malika har yanzu ina kiran wayan ta baya shiga, ban san me yasa ba.
To me yake faruwa?
Shine abin da ban sani ba har yanzu. Gaskiya ban jin akwai wani abu.
To yanzu me solution?
Ban sani ba fa.
Ka ga dai kar ka daɗe.
Ina ga miki ba zan daɗe ba, wani ɓata lokaci ba. Ke ma kin sani. Ni na fi ki son da ya gida.
Saboda ba na son zama a gidan nan ni kaɗai. Wa alaikum salam.
Salam.
Anti Khadija.
Lafiya lau. Awon lafiya.
Lalle aure ya yi daɗi. Kin ga yadda kika ƙara kyau kuwa? Siyama, ke dai ban san yaushe za ki yi hankali ba. Ba ki ga mutum a tsaye ba ne?
Ina yini ya uwa?
Lafiya lau, ina gajiya. Ok, har ta san sunana?
Haba, kai ma banda abinka, ƙanwata ce fa kuma cousin ita. Mahaifiyata da mamanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sannan a gidan mata taso. Ko ka manta ne? Duk fa na faɗa maka wayannan maganganun. Sannan Bashir shi zai aure ta, haɗin gida za a yi.
Ok, Allah sarki. Kisan ƴan uwan naku ne suna da yawa. Eh.
Anti Khadija, ba irin magiyan da ban miki ba ki jira na dawo a yi bikin nan. Amma kika ƙi, na rasa saurin me kike yi wallahi.
Me yasa za a jira ki?
Saboda ni ce kaɗai ƙanwarki. Wai me ma kuka dafa a gidan nan ne?
Ah, ke dai wallahi ke ci. Yanzu fa kika ci abinci fa kafin mu zo nan.
Ba ruwanka, bar na je na duba kicin.
Ni bari tafi.
To bari mu je in raka ka.
To ba matsala. Yau aha. Da Allah kake manta ki yi phoning wannan da Allah. You should call me da Allah.
To shikenan.
Tell him to call me da Allah.
Na'am.
Allah ina so. Ka san situation ɗin da babana yake ciki. Ba na so a ce ta saboda sanadiyya na wani abu ya same shi.
Okay.
Doctor, ina da ciki.
Malika, garin yaya?
Ba laifina ba ne, it's accidental. Ba da son raina ba ne ba. Sadiqa ce ta kai ni wurin party, kuma da muka je aka samun drugs a cikin drinks ɗina. Na sha a lemo, aka min fyaɗe.
To garin yaya kika bari wannan abin ya faru?
Doctor, baka ji na faɗa maka ba ne ba? Ni da kaina zan so haka ya faru da ni ne. Don Allah ni kawai abin da nake so, don Allah ka taimake ni.
It's alright. I'll think of how to help you. But da Allah, next time, I just want you to be extra careful. Ya Allah.
Siyama, yanzu dai alhamdulillah an gama makaranta. Komai yayi daidai, sai a fito da miji kuma a yi aure. Saboda ke kanki kin san wannan zaman. In Alhaji yana raye, ba zai baki ki zauna ba. Ko ba haka ba ne? To don haka ki ƙoƙari maza ki fito da mijin aure. Ai miki aure. Kin ji kan?
Insha Allah mama, zan yi ƙoƙari in fita.
To Allah ya miki albarka, a fito da miji maza.
Amin.
Ai aure, kin je.
Kina kallon Daddy ko?
Eh wallahi.
Hakika mun yi babban rashi. Allah ya ji kan Daddy, Allah ya gafarta masa.
Amin. Aliyu ne yake kira na a waya, yana falo.
Ina kuma zaki? Ba inda zaki. Ya muna tare da ke zaki fita ki ce zaki je wajen wani?
Zan je in karɓi saƙo ne.
Wai shin meye muhimmanci na a gurin ki?
Ka yi haƙuri, in na dawo za mu yi magana. Ka san kai special one ne. Ha'a, Aliyu, ka zauna mana.
Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Siyama.
Na'am.
Ya gari?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya lau, kwana biyu. Kin san na yi kewar ki kuwa?
To, kewata ko kuma kewan zancen soyayyen da nake yi?
Gaskiya ne. A gaskiya Siyama, idan na ce kewar ki kaɗai na yi, to wallahi na yi wa kaina ƙarya. Saboda haka duka biyu na yi. Na yi kewarki kuma na yi kewar maganganunki masu sanyaya zuciya.
Aliyu kenan, ai ko da ɗayan ka zaɓa, da ku ɗayan za ka samu.
Kar in manta, a gida kaga an fara min maganan aure, kuma ka san ba wanda nake so sai kai.
Haka ne Siyama, amma ina so kar ki manta da ni da ke dukan graduates ne. So me zai hana a ɗan bani lokaci in ɗan fara aiki, ko da wata 3 ne ina ɗaukan albashi, sai a yi maganar auren nan. Amma ke ya kika gani?
Fari da baki, fari da baki, fari da baki, fari da baki. Fari da baki Allah ne ya sufar duniya. Fari da baki sun yi aure sunnar manzona.
Fari da baki Allah ne siffar duniya. Fari da baki sun yi aure sunnar manzona.
Fari da baki Allah ne ya sufar man sani. Fari da baki ba bambanci tsarin duniya.
Fari da baki Allah ne siffar mun sani. Fari da baki sun yi auren sunnar manzona.
Busa yau fa na yi bajinta, domin aure shi ne ke buƙata. Bauta zanwa aure na zan tsananta, wai mun lale aure muke da tsafta.
Fari da baki Allah ne siffar mun sani. Fari da baki sun yi auren sunnar manzona. Nai dubawa ni kai nake muradi. Zan hutawa dan ba kake ta haɗi. Ka zo da na ɗauka dan kana muradi. Ka zuci na na san kana muradi.
Fari da baki Allah ne ya sufar man sani. Fari da baki ba bambanci tsarin duniya. Adabin ƙauna kundin sana gare ni, ban canzawa burina zai yi ƙoni. Aure abin fahari ne gare ni, aure ruwan sukari ne gare ni.
Fari da baki Allah ne siffar mun sani. Fari da baki sun yi auren sunnar manzona.
Fari da baki,
Fari da baki,
fari da baki,
fari da baki. Fari da baki Allah ne siffar mun sani. Fari da baki sun yi auren sunnar manzona. Mai leƙe sai ya yi leƙe da hujja. Lalle aure aure yana da daraja. Nai tsintuwa na tsinci so a haja. Ku taho lale aure yana da daraja.
Fari da baki Allah ne ya sufar man sani. Fari da baki ba bambanci tsarin duniya. Mai jan baki bakin ta baya gibi, mace mai dusa waƙa na yau na dubi. Mai kyan zance shi ya kanto na gurbi, wai min lale baki na babu gibi.
Fari da baki Allah ne siffar mun sani. Fari da baki sun yi auren sunnar manzona. Auren sauyawa na yi na samu sa'a. Umma da baba ba mai cewa a'a. Wallai mijina zan maka da'a. Domin in samu rabo in yi sa'a.
Fari da baki Allah ne ya sufar man sani. Fari da baki ba bambanci tsarin duniya.
Jamilu, me kawo ka gidanmu?
Malika, na san na miki laifi da Allah shi yasa na zo baki haƙuri.
Hold it there. Bari in gaya maka, abin da kamar ina ƙyale ka ne kawai saboda ina protecting image ɗin babana. Kuma saboda ni mace ce. Once mutane suka san abin da ya faru tsakanina da kai, abin zai fi taɓa ni ba kai ba. Wannan kaɗai yasa nake barin ka.
Malika, I understand. Shi yasa ma na zo mu gyara matsalar, da Allah ki yi haƙuri.
Kaga, ka fita ka bar mana gida.
Ba na so in sake ganin ka a ƙofar gidanmu, kana ji ko? Ka fita! Azzalumi macuci.
I said get out.
Rubbish.
Gaskiya ne Aisha, lamarin ki na ɗan ban mamaki.
Ni kuma na ɗauke shi tsantsan tsagwaron su.
Na yarda so kan sa ɗibibicewa da ɗimaucewa, amma ke naki daban ne. Haba Aisha, ya za a ce kamar ke da gatar ki gaba da baya, amma ki je kina kaskantar da kanki akan wani namiji da bai san ma da ke ba, da soyayyar naki gaba ɗaya bai daraja ku ba? Wallahi Abba ba san ke ba, ɓata wa kanki lokaci kawai kike yi.
Na sani.
Kin sani, a haka kika tsaya kina ɓata wa kanki lokacin?
Wallahi na yi iyakar iyawata akan in ga na cire shi a zuciyata, amma abin ya faskara. Sau tari zuciyata takan raya min cewa tamkar ma in kashe shi in huta. Saboda na tabbatar da daina son Abba a zuciyata sai na tabbatar da ya bar duniyan nan.
Kin ga Aisha, duk abun bai kai haka ba. Bakin ke daina furta wannan kalman kashewar dan Allah.
Ni ma fa cewa ne wasu lokutan, kuma zuciyata ce take raya min hakan, sannan a kullum ina cikin baiwa zuciyata haƙuri akan cewa ta daina saka min irin waɗannan abubuwa.
Malika.
Zan je gidan Uncle Tahir wurin Sadiqa.
Har kin samu sauƙi ne?
Na samu sauƙi. Ina so in je in ganta.
Amma dai ba tuƙi zaki ba.
A'a, na yi ma driver magana, shi zai kai ni.
To shikenan. Tashi ki tafi.
Yana da
Allah ya tsare.
Amma baka ci abinci ba, ina zaka?
Sauri nake ne, ina sauri ne, akwai abin da zan je yi da daddaren nan.
Wannan abun bai yi kama da kai ba, baka saba fitan dare ba. Kuma duk abin da ido na gani ido bai maka shi ba, ko kashi da daddare ina ni a tunani na fa ba zai yi tasiri ba. Ka hakura kawai zuwa gobe mana.
Wannan fahimtar ki ce. Wato wani abu in ba a daren aka yi shi ba baya tafiya daidai.
To.
Assalamu alaikum.
Yo matar matar.
Kai fa you're not serious. Wace ce matar?
A'a, yayin nawa kuma zaki ce you not serious.
Bata bata. Sai na aure ta za ta san I'm serious.
Malika, me haka? Over 2 months ina kiran ki baki a bikin call, ina lafiya?
Kina ji ko Sadiqa, ni gaba ɗaya kin gama cutata a rayuwata. Ya za a ki ɗauke ni ki kai ni gurin party? A gama ki tashi ki tafi. You didn't even bother ki ji na koma gida lafiya ko ban koma gida lafiya ba.
Amma ai na kira ki da safe.
Kamar yaya kin kira ni da safe? A daren me yasa baki ɗauki waya kin kira ni kin ji ko na koma gida lafiya ba? Wani ya sa mun ƙwaya a cikin lemu na sha. Ya raping ɗina har da ciki. Kin san wahalan da na sha wajen cire cikin nan?
Ciki kuma? Malika, garin yaya?
Kamar yaya garin yaya? Gashi ina gaya miki.
To amma Malika, ai kin san da sani na ba zai yi a haka ba ko?
Kina ji na ko? Yanzu ma kawai na riga na yafe miki ne, amma da cewa ne ni da ke har abada ba zan ƙara zuwa gidanku ba. Kina ji, tunda ya riga ya wuce mu bar maganar nan.
To na ji, amma gaya min wane ne?
Kawai kina ji, wannan magana ya riga ya wuce, no need.
To.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Menene?
Inna lillahi wa Baban mu ya rasu.
Me ya faru? Ya rasu kuma? Waye kira ki amma? Tsaya. Malika. Inna lillahi. Wayyo. Malika.
Malika! Malika! Tsaya! Malika!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah Muhammadu. Wayo Allah rayuwa. Sannu. Sannu. Me haƙuri. La ilaha illallah. Wayo Allah ya ji kanka, la ilaha illallah. Wayo duniya. Wayo Allah rayuwa. Sannu. Sannu. Me haƙuri.
Kai, mu koma wata magana. Wato ina cikin tashin hankali saboda gaskiya ba wanda zai iya hana ni yin wannan auren.
To aini ina gani the best thing kawai ka gaya mata. Saboda na san ita Khadija mace ce wacce take da ilimi da kuma kaifin basira.
To amma kuma in na gaya mata, in ta ce a'a ba, in ta ƙi yarda ba?
Well, a nan matsalar take. Saboda na san ka inda kake da kafiya.
Wannan ku halina ne.
Na sani.
Dan wallahi sai na yi.
Aisha.
Na'am baba.
Ina so ki sani kyawawan ɗabi'u na mahaifiyarki shi sa tun bayan rasuwa ta har yanzu ba mai da gurbinta. Aisha, kin gama karatu. Me ya rage miki? Ki fidda miji ki aure.
Kai haƙuri baba. Aikin nan ina yin shi ne saboda ko da na yi aure in samu abin da zan dogara da kaina kuma.
Mami, rufen baki. Duk abin da nake da shi na waye? Duk wannan wahala da neman da nake ina yi don waye? Aisha, ina so in gaya miki, na kusan fita daga harkarki.
Umar. Me ke damunka? Kaga, ina so ka sani, ni abokiyar sirrinka ce. Ka faɗa min abin da ke damunka. Ka san fa an ce a problem shared is a problem half solved. Don haka na maka alƙawari, ko ma menene ka faɗa min.
A yau watan mu 11 da aure. Haka ne?
Haka ne. Umar, in dai maganar ɗaukan ciki ne, ni kaina abin yana damuna. Amma kaga ba.
Ba wannan ba ne. Ina so ne zan ƙara aure.
Aure. Yaushe ma na gama cin amarcin nawa da har yanzu nan ka fara maganar aure? Ba ka ganin za a yi min dariya?
To yanzu ne nake gama cewa duk wani abu ko menene in gaya miki cewa za mu tsaya mu taru, zaki ko menene zaki ɗauka, yanzu kuma kin fara kan wannan maganganu.
Akwai wani abin da bani da shi ne a matsayina na matarka?
Babu komai wallahi, duk abin da take da shi kike kina da shi, kuma baki rage ni da komai ba.
To me yasa kake so ka ƙara aure?
Ki haƙuri Khadija, wato na faɗa son wata ne kuma wallahi na kasa fita.
Wace ce?
Gaskiya ba zan iya gaya miki ita ba yanzu.
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
So alhamdulillah. Abin da ya sa na zo wajenki, na zo ne in sauke wasu nauyi da mahaifinki ya ɗora. Akwai wasu wasiyoyi da mahaifinki ya ban min wanda ni ne mutum na farko da aka fara kira da ya rasu.
Wasu kin san su, wasu baki san su ba. Don haka duk sanda na kwanta zan yi bacci, nakan kasa yin bacci saboda tunanin wasu abubuwa. Ina son ki taimaka mun in sauke wannan nauyin da mahaifinki ya bani amana.
Kamar wanne da wanne kenan?
Kamar na aurar da ke. Ina so don Allah ki daure ki fito min da miji.
To shikenan, insha Allah zan fitar da miji.
Kamar nan da yaushe? To shikenan, na baki nan da wata 1. Ko?
Salamu alaikum. Ah, Siyama.
Dakata mana mu yi magana.
Yawa, to dama kin gani ba zata ko? Abin da ya faru da maganar da muka yi ne da ke kwanaki na cewa in turo iyayena akan maganar auren mu. Na ji gida wallahi ina ta tunani, sai kuma na kasa gane me ma nake tunani akai. Saboda haka na yanke shawarar cewa na gane cewa Allah shine da yau da gobe. Kin gane? Saboda haka yanzu na dawo na yadda zan turo iyayen nawa ai auren namu. Ba mamaki ma idan Allah ya ga dama sai an yi auren namu. Allah zai sako min da arziki na, shine ce wurin zuwan sanar da ke.
Haba Aliyu, ni fa daman da wasa nake ma. In ban da abinka, ina ni ina auren wanda bai da abin yi.
Amma Siyama.
Dakata, in ban da abinka, ina ni ina auren talaka. Ni na riga da na samu wanda nake so mai kuɗi, don haka kai ma ka je ka nemi daidai da kai ka aura.
Abba, ina ga a yanzu babu sauran ɓoye-ɓoye a tsakaninmu. Tsananin son ka ne ya jawo ni ya kawo ni aiki a ƙarƙashin ka. Ya kamata a ce ka tsaya ka saurare ni. Mahaifina baya jin daɗin zamana a haka, ba shi da burin da ya wuce ya ga cewa na yi aure. Kai kuma ƙwaƙƙwaran magana ba ka son mu yi da kai. Abubuwa da yawa suna damuna. Tsananin so mai baƙanta zuciya tare da kunyar kana so ba a son ka amma kuma ka nace. Sannan ka sani ina tunanin mutuwa ce kaɗai za ta iya raba ni da kai. Abba, duk wanda ya ce yana son ka ya gama maka komai, kuma ba abin wulaƙanta ba ne a wajenka.
Aisha, ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Tun farkon zuwan kinan na san menene makasudi. Na san wace ce ke, na san wane ne mahaifinki, kuma na san kin fi ƙarfin ki wannan aiki. We are just advertisers here. Sai fa an kawo muke samu. Wato ina so ki la'akari da wani abu guda ɗaya ne. Na kasa san wata ne tun lokacin da abin da nake so ya bar ni. Aisha, kina da duk wasu qualities da ya kamata a ce an zauna da ke. To amma wallahi ba na jin san ki ne a zuciyata a yanzu. Amma ban sani ba ko nan gaba. Amma ina so ki sani wallahi I respect you a lot.
Allah ya kyauta.
Amin. Hello? Hello Umma. Eh, an riga an biya ai.
Darling, kin ba ayyuka kin so kina damun boss, kin san fa shi zai dora mana aure.
Eh.
Ina ga baka san me kake yi ba.
Ban taɓa kawowa a raina ba za ka ƙara aure ba, sai dai ban taɓa kawo shi nan kusa ba. Umar, wannan abin ya yi kusa, me zai hana ka bari nan da shekara 2 sai ka yi?
A gaskiya idan ban yi wannan auren ba zan iya yin komai. Dan a yadda nake ji na a yanzu gaskiya ko menene zai je zo ba zan taɓa iya rabuwa da ita. Ki yi haƙuri da kalamaina dan Allah, ki yi haƙuri. Dan Allah bari in miki wata tambaya. Yanzu ina so in tambaye ki, da in aure ta a matsayinta na matata da kuma a'a in bar ta a gefe ta zama kamar side chick, wani kika ga yafi dacewa?
Na ji. Ba komai, duk abin da kake so ka yi a ranka ba matsala, amma ina da tambaya. Ina so ka faɗa min wace ce kake so ka kawo min gida. Ba zan cutar da ita ba.
Wannan ba wani abu, idan lokacin yayi zan gaya miki. Ki haƙuri.
To, ga wallet ɗinka. Umar, dama Siyama kake so ka aura? Cousin ita kake so ka kawo min a matsayin kishiya?
Infinix, the future is now.